Littafin Ƙabilarmu kashi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Da sauri ta bar wajen kafin ya ɗago kansa ya ganta, kuma gidansu ta shiga da sallama. Da sauri Amma ta taso, idanuwanta sun kukumbura saboda kuka, ta ce, "Iraj, ina suka kai ki?" Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata, na gode. Da gudu Iraj ta rungume ta tana kuka sosai. Da ƙyar Maman Rahama da Altine matar Kawu Zaria suka ce, "Ya isa haka ma, ya isa haka, mu zauna mu ji komai. Alhamdulillah ma lafiya tunda ta dawo ƙalau." Amma ta ɗago ta ce, "Me ya faru da ke Iraj? Me suka yi miki?" Cikin kuka ta ce, "Amma ba su yi min komai ba, wani ɗaki kawai suka kai ni na kwana, shine yanzu na ga wani ya kawo ni unguwar nan ya ajiye ni." Amma ta rungume ta suna kuka, ɗago kanta ta yi ta gaida Maman Rahama da Altine. Wannan kenan. Bayan wata 2 tun bayan ranar ba ta ƙara ganin Dr. Oliver ba, tun tana tunani har ta zo ta manta da shi gabaki ɗaya. A yau ne ranar da suka zana fefan su ta ƙarshe na WAEC, inda suka zana maths. Tun ƙarfe 10 na safe suka gama fefa. Kwata-kwata yau jinta take yi suku-suku. Hakan nan ta samu kanta da tunanin Dr. Oliver, mutumin da ta daɗe da mantawa da shi, amma yau me yasa yau zuciyarta ke kira masa shi a cikin zuciyarta? Mamu ta ja hannunta ya sa ta ɗan tsorata, ta ce, "Me haka Mamu?" Mamu ta ce, "Just come with me, it's a surprise." Bin Mamu ta yi suka fita daga school ɗin. Sun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka kai wani haɗaɗɗen hall mai suna Wrigley Hall. Da sauri ta kalli Mamu ta ce, "Biki ake yi ne a nan ne ko me?" Mamu ta ce, "Kar ki ƙara magana, mu tafi shiga hall ɗin." Hall ɗin suka shiga. Iraj ta ɗago, Iraj ta ga ko'ina duhu kaman dare. Hankaɗa ta ciki Mamu ta yi, da gudu ta fito ta kulle ƙofan da key, sannan ta wuce ta tafi. Iraj ta dinga dukan ƙofan tana, "Mamu, ina ne nan? Ina kika kawo ni?" Kuka ta fara dan tsoro ne ya kama ta, dan ranar da ranar Allah amma a ce wuri duhu durum kaman kabari. Hannunta ta ji an kama, ihu ta buɗe baki za ta yi, sai ta ji an rufe mata baki. Jikinta ya fara rawa, rungumanta ta yi ji an yi a hankali, ta ɗan sa hannu, ta ji an sa hannu an cire ɗan ƙaramin hijab ɗin makarantarta da ke jikinta. Hannu ta ji an shafa kanta, an tsaya a daidai inda ta yi fakin gashin ta da ribbon. Ribbon ɗin aka tumɓuke, gashin kanta ya barbazu a bayanta. Ƙanƙame idonta ta yi ta kalle su gamgam, jikinta na rawa. A hankali ta ji an raɗa mata a kunne, "I miss you, my pretty angel." Ta so ta gane muryar da ƙamshin turaren, amma ta rasa a ina take jin wannan ƙamshin turaren ɗin. Saukan light kiss ta ji a bakinta. Murya can ƙasa ta ji an ce, "Open your eyes." Jikinta na rawa take buɗe idonta a hankali, ganin hall ɗin ko ina ya ji flowers. Waɗansu manya-manyan yellow flowers ta gani an yi rubutu da su a bango, an sa "Happy birthday Iraj." Ƙara kallon gaban hall ɗin ta yi, ta ga an yi arranging red cross da red balloons, an sa "Congratulations." A rayuwanta tana mugun son balloons. Da sauri ta ƙarasa gaban hall ɗin, ta ɗau balloon ɗaya, ta ga an rubuta "Happy birthday Iraj." Murmushi ta yi ta rungume balloon ɗin, ta lumshe idanuwanta, a zuciyarta tana, "Daman wannan ne surprise ɗin da Mamu ta yi min." A hankali ta ji an rungume ta ta baya, kwantar da kanshi ya yi a kafaɗanta ya ce, Did you love it? Did you love my surprise?" Da sauri ta juyo, bakinta na rawa ta ce, "Dot Oliver." Murmushi ya yi ya ƙara rungume ta ya ce, "Come in, come on, is me not a lunch." Logly ya ce, "I miss you a lot, my pretty angel." Zame jikinta ta yi daga nasa, ta kalle sa, ya ƙara kwarjini sosai, ya ƙara haske, sai da Sai dai ya rame, idon shi ya faɗa kaɗan. Hannunta ya riƙe gam, ya kama ya mata murmushi, "I miss you so very much." Ƙwace hannunta ta ƙara yi, ta ɗan yi murmushin yaƙe tana ja da baya. Hijab ɗinta ta ɗauka ta sa. Ya kalle ta ya ce, "Happy birthday, my love." Kallon shi ta yi ba tare da ta ce mai komai ba, ta juya ta yi hanyar ƙofa. Fisgo ta yayi ya rungume ta da ƙarfin tsiya. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta fisge kanta ta kasa. A hankali take jin ƙirjinta na bugawa da sauri, jikin shi zafi. Da sauri ta ɗago kanta ta kallai, "Baka da lafiya ne?" Murmushi ya yi mata ya ƙara ƙanƙame ta ya ce, "2 months without seeing your smile, you are crying. Do you know what it mean? Kin san ya na coping da rashin ki kuwa?" Tura shi ta ɗanyi ta ce, "Saken zan tafi, buɗe ƙofa. Saken zan tafi, buɗe min ƙofa in tafi." Idan da abun da ta tsana shine ta ji yana mata maganar soyayya. Dafe kan shi yayi ya ce, "Please don't go, my love." Juyawa ta yi ta kallai za ta yi magana, ya girgiza mata kai. Hannunta ya ja ya kai ta gaban hall ɗin suka tsaya. A hankali ta ji wani tattausan kiɗa ya fara tashi, sai da ta ga hall ɗin ya yi duhu. Ko 2 minutes ba a yi ba ta ga an kunna wani dim blue light. Ta gani wani haɗaɗɗen cake a gabanta, an mishi ado da blue white, ya mata kyau sosai. Dabta ya ce, "Hip hip." Da ƙamshi ya ce, "Hurry." A hankali ya ce, "My love, kashe wutan, I make a wish." Kallon shi ta yi ta hararai. A hankali ya ce, "Please." Hura wutan ta yi ta kulle ido. A hankali ta ce, "Wish ɗina ɗaya ne, shine ka dawo musulmi. Kana da good heart." Ɗagowa ta yi ya fara mata ɗago ta ya fara mata murmushi. Cake ɗin ya yanka ya kai bakinta ya ce, "Ha." Ƙin buɗe baki ta yi, ya fisgo ta ta faɗa ƙirjinsa ya ce, "Ha." Ta tura masa baki, "Ka sake ni, ka sake ni, ni kan ha na sa miki sai na sake ki." A hankali ta buɗe bakinta ta gutsiri ƙarami ya cinye ragowar. Gani ta ya tsuguna a gabanta ya ciro wani ɗan ƙaramin akwati ja ya buɗe, wani ƙaramin engagement ring ya ciro. A hankali ya ɗago ya ga ita ma shi take kallo. Riƙe hannunta ɗaya ya yi ya ɗaura a kan shi a kan hannunta. Saukan hawayen shi ta ji a kan hannunta, share su ya yi da sauri sannan ya ɗago kansa ya kalle ta ya ce, "Will you marry me, Hiraj?" Zaro ido ta yi ta zame hannunta ta ce, "No, ba zan iya auren ka ba and I don't love you. Please ka daina min magana so, ka daina min maganan so. I cannot love you." Tana faɗan haka ta juya da sauri ta yi hanyar ƙofa. Miƙewa ya yi daga tsugunnin da ya yi yana huci, idonsa sun yi ja. Binta ya yi ji ta yi ya fisgo ta, ta juyo a tsorace tana kallon shi. Ita ma ta ɗaure fuska don yau ba za ta masa wasa ba, zai ce ta aure sa. Allah ya kyauta, ko ya dawo musulmi ba zan aure shi ba, ya min ƙato da yawa. Wallahi ya cika ƙarfi, ga muscle ɗinsa manya, ƙira kaman zaki a muscle nashi. Na fi son namiji mara ƙiba siriri kamar dai ni. Ɗaura hannayen shi ya yi a kafaɗanta yana girgiza ta, "Me yasa kika yi rejecting ɗina, Iraj? Just because kin ga ina son ki, is that the reason why you chose me make me suffer? Hiraj, don't you have any tausayina? Me na yi miki da za ki tsane ni haka? Why?" Yana maganan yana girgiza ta. Shiru ta ɗanyi ta turo baki. Daka mata tsawa yayi ya ce, "Answer me, Iraj." Turo bakinta ta yi ta kallai ta ce, "To so dole ne? Ana so dole ne? Ai ba a yin so dole. Ni ka rabu da ni, ba zan aure ka ba. I will never marry you."
Get that through your heart. Ba zan taɓa auren ka ba. A hankali ya ce, "But why?" Ta ce, "Because ba addinin mu ɗaya ba. Addini na Islam. Prophet ya hana ni auren wanda ba musulmi ba. Yo, are you expecting me to go against my religion?" Shi ma cikin faɗa ya ce, "Like which? Ni ma addini na ya hana ni auren musulma, but I always followed my heart. Ke nake so, neither my religion nor anybody will stop me for marrying you." Iraj ta dafe kanta cikin ihu da tsiwa ta ce, "I will not marry you. I will never marry you, Dr. Oliver. Never. In har kana so ka aure ni, you have to become a Muslim. You have to convert. In ba haka ba, I will not, ba zan taɓa auren ka ba." Dr. Oliver zuciyar shi ke tafarfasa ya ce, "Don't it that, but the Islam and Christianity that come our way." Ya ƙara ɗaga murya ya ce, "Fuck the all." Ya ce, "Hiraj, I curse Islam. Hiraj, I curse your religion. I curse it, curse shi zai hana ni mu zama ma'aurata ni da ke." Bai ƙarasa maganan ba saboda wani mari da Iraj ta kai mai a fuska mai rai da lafiya. Cikin fushi ta ce, "Kai waye da kake zagin addini na? Who did you think you are, Oliver?" A hankali Dr. Oliver ke shafa inda ta marai, yana kallon ta da jajayen idanuwansa, ƙirjinsa na bugawa da sauri da sauri. Iraj hannunta ta fara kallo cike da tsoro, tana da na sanin marin da ta yi mai. Kanta take ma faɗa, me yasa ta yi hakan? Baccin ta san in har tana son ta komar da shi musulunci, dole hakan ta haƙura, kuma dole hakan ta faru, kuma ai ita ta yi provoking ɗin shi. Daga baya ta fara yi jikinta ja da baya ta fara yi, jikinta na rawa. A hankali Oliver ke binta, idanuwan shi sun juye kamar wanda ya sha giya saboda ɓacin rai. Sai da ta kai jikin bango ta juya da sauri, ta ga babu wurin guduwa kuma. Juyawan da za ta yi ta ci karo da shi yana numfashi da sauri da sauri. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah kar ka dake ni. I am sorry, wallahi ba da gangan na mare ka ba. Please, Dr. Oliver." Jikinta rawa yake yi. Oliver hannunsa ya sa ya finciko wuyanta yana huci, "Kin san wane ne ni? Kin san waye ni da kika mare ni? Kin san ni waye?" Kama kwalar rigar makarantar ta yayi ya ce, "What give you right to raise your filthy hand on me? Kin san ko ni wane ne? Who did you think you are? Kin san wani crime kika kai community a yanzu? A yanzu kuwa?" Daka mata tsawa yayi yana jijjiga ta, "Answer me, Hiraj." A hankali Hiraj ke girgiza kai tana kuka, jikinta har ɓari yake saboda tsoro. Ya ƙara daka mata tsawa yana girgiza ta, "Answer me." Ta fashe da kuka. A hankali ta ce, "Yi haƙuri, ba zan ƙara ba, amma kai ka zagi min addini na, shi yasa na mare ka." Wani mugun kallo ya bi ta da shi sannan ya saki kwalar riganta. Janyo ta jikinsa yayi yana share mata hawaye. A hankali ya ce, "Kina so na?" Girgiza mai kai ta tana shashsheƙan kuka. Sakinta yayi ya ce, "Okay, I will try as much as possible. Ina son ki sosai a raina." Ya juya ƙofa ya buɗe mata yana huci ya ce, "Zo ki fita." A hankali take tafiya, jikinta na ɗan rawa. Gani take kamar zai fisgo ta. Har ta sa ƙafarsa ta fita ta ji an fisgo ta. Matse ta yi a jikin ƙofa ya fara kissing ɗin bakinta. Ta ture sa amma ko gezau. Ƙafanta ta ji ya yi mata nauyi. Ta yi baya za ta faɗi, sai shi ya faɗi. Ta faɗo a kan ƙirjinsa. Ya saki bakinta tana dukan ƙirjinsa amma ya ƙi sakinta. Ƙirjin shi na bugawa da sauri da sauri. A hankali ya saki bakin nata wanda har lips ɗinta sun yi ja, sun ɗan kukumbura saboda yadda ya zuƙe su. Ture ta daga ƙirjinsa ya yi, ya juyo fuskanta a ɗaure ya ce, "Get out of here." Da sauri ta miƙe ta yi baya za ta faɗi.
Ta riƙe bango, duk yana kallonta. A hankali ta sake miƙewa tana tafiya a hankali sai da ta fita, sannan ta jiyo ta ɗaga murya ta ce, "Kuma ban yafe ba, mugu." Da sauri ta juya ta tafi tana kuka akan hanya. Ita wannan wani irin ƙaddara ne? Gaskiya yau ko Amma za ta kashe ni, dole na faɗa mata, don ban da wanda ta fita a nan duniya. Ita ce gatana kuma ita ce duniya ta. Kafin ta shiga gida ta tsaya ta share hawayenta. Ta shiga da sallama. Amma da ke zaune tana duba Riyadul Salihin ta amsa ta ce, "Ya paper?" Iraj ta ce, "Lafiya lau Amma." Kayan makarantanta ta soma cirewa. Amma ta bi ta da kallo kamar akwai abun da ke damunta. Kawar da kanta ta yi ganin tana cire braid da ke jikinta. Ta ci gaba da karatunta. Iraj tana gama kwaɓe kayan, ko ta kan ɗaukan wani kayan ba ta yi ba. Ta zo gaban Amma ta tsuguna ta ce, "Amma, Amma." Ta juyo ta kalle ta, ɗaura fuska ta yi, "Tashi ki sa kaya. Wai me matsalan ki ne Iraj? Ba kya son, ba ki da kunya, ba kya da kunya, ko kunyan baƙo ba kya ji ya shigo ya ganki a haka ba kaya a jikinki? Come on, tashi ki sa kaya." Iraj ta ce, "Amma zafi nake ji ni." Amma ta ce, "Dan zafi kike ji sai ki zauna a haka? Tashi ki je ki sa kaya kafin na ci mutuncinki. Zamaninmu muna fara ƙirgen dangi iyayenmu suke daina ganin jikinmu. Ko wanka fara muke da kanmu a bayi. Amma ke ko na rasa daga ina kika ɗauko wannan ɗabi'a na rashin kunya." Tashi Iraj ta yi ta ɗauko shimi ta sa tana share hawaye. Hawa gado ta yi ta kwanta, ga baƙin cikin dokta gashi kuma daga dawowanta Amma ta hau mata faɗa. Fashewa ta yi da kuka sosai tana ta rasa inda za ta sa kanta saboda baƙin ciki. Amma ta ajiye littafin ta tashi ta zauna tana kallon Iraj ɗin. A hankali ta ce, "Zo nan Iraj." Tashi Iraj ta yi ta zo gabanta. Tsugunawa ta yi tana kuka. Amma ta daka mata tsawa, "Yi min shiru, me aka yi miki za ki sani a gaba kina yi min kukan iskanci da rainin wayo? Ranan nan, oh sorry, da wannan ranan nan." Iraj ta ce, "Ba komai Amma." Ta ce, "Tsabagen sangarta da shagwaɓa ce ko?" Ta girgiza kai tana matsan hawaye. "Tashi ki ɓace min daga gani. Wuce kicin ki ɗauko abincinki ki zo ki ci. Ina da magana da ke." Abincin ta ɗau, shinkafa da wake da mai da yaji ne, amma ta yanka tumatur da albasa a ciki. A hankali take ci tana matsar ƙwalla. Kaɗan ta ci ta maida sauran kicin. Hannunta ta wanke sannan ta komo tsakar gida ta zauna ta ci gaba da kuka. Amma ƙyale ta ta yi. A nan ta sha kukanta ta yi bacci. Sai wuraren 5 ta tashi, da yake ranar Alhamis ne ba Islamiyya. Wanka ta shiga yi, barin kayan ta yi a bayi ta fito a haka har ɗaki tana buɗe labule ta ga Amma ta ɓalla mata harara. Da gudu ta koma bayin ta sa shiminta sannan ta fito ta dawo ɗakin. Sallah ta fara yi sannan ta dawo kusa da Amma ta zauna ta ɗaura kanta akan cinyan Amma. A hankali Amma ta ce, "Iraj, tashi mu yi magana." Tashi Iraj ta yi ta zauna, hannunta Amma ta riƙe ta ce, "Iraj, kawunki ya zo yau kuma ya bar min saƙo na baki." Ta gyara zamanta ta ce, "Iraj, babanki tun kina shekara 12 ya rasu. Lokacin kina JS2. Kawunki ƙanin babanki shi ya ci gaba da kula da ke. Haka yake aiki ya aiko min kuɗin abinci da kuɗin school ɗinki har kika kai JS kika samu scholarship a Ideal International School har Allah ya yi yau kika kammala." Amma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Iraj, I know your dream. Na san na so na san ki karanta human biology ne. Na san kina son karatu, kina son ki ci gaba da karatunki, amma hakan ba zai yiwu ba. Daga ni har kawunki ba mu da kuɗin sa ki a university.
Kawunki kayan miya yake saidawa a kasuwa, gashi yaran shi uku, gaki da wanne zai ji? Iraj, kawunki ya ce ki fito da mijin aure zai miki aure, kuma I reason with him. Rufin asirin mace shine tana ɗakin mijinta. Gaban Iraj ya faɗi, ta zaro ido tana kallon Amma. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba.